Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau Talata 25 ga watan Ramadan, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, daidai da 25 ga watan Maris miladiya 2025. Za mu ci da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma daga nan masallacin Juma'a na Kamaru da ke cikin Kaduna. Yau za mu tashi a cikin suratul Isra'i, sura ta 17, aya ta farko, subhanallazi asra bi abdihi laylan. Wanda zai gama wani sai da Hussein Muhammad Bashir da zai zama fassara sai Dr. Bashir ibn Maulana Sautin Islam Shi Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu haka kuma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. سبحان الذي أسرى بعبده. A wannan karatu na Isra'i da Miraji, ko da ke a nan Isra'i kare zai faɗi banda Miraji. Miraji sai an je suratul Najmi, wan najmi iza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa, har zuwa wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adna fa awha ila abdihi ma awha. Wato saboda girman mu'jizar shi yasa ya buɗe karatun da subhana, tsarki ya tabbata ga wannan allazi asra bi abdi, wanda ya tafiyan dare da bawansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Anan malaman da suke hujja cewa Isra'i da Miraji da jikin manzon Allah aka yi, don akwai wanda suke da'awan wai duk abin da ya faru mafarki ne. To da mafarki ne da bai zama mu'jiza ba, da mafarki ne da arnan Makka ba su tsiye shi suna cewa ya za a yi jiya da daddare bayan mun yi bacci ka ce Jibril ya zo da buraka ya ɗauke ka, ka yi tafiya sai mun yi kwana 30 daga nan Makka kan Musa Kudus, kai ka ce a yankin dare ka je ka gama ka hau sama ta bakwai ka dawo dare bai ƙare ba, daren ma bai ƙare ba, fa da asuba ya dawo ba, ya dawo ma da raguwa ne. Ka ga yadda mafarki ne ba zai mamaki. Suka ce masa kwana 30, ya ce ƙwarai kuwa. Suka ce to ina mutanenmu da suka je kasuwanci? Ce ya ce ai na gansu Har raƙuminsu ya ɓata ma na kama musu shi, na da musu da shi. To su ma da suka je kasuwanci a mafarki suka je. Ka gani? To cewa allazi asra bi abdihi, wanda ya tafiyan dare da bawansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, yana nuna kenan ashe da zatin bawan gaba ɗaya kenan, bai ce da ruhin bawan. To wannan kamar yadda muka karanta jiya, tafiya ce wanda an yi ta annabta na da shekara 12 da wata 4, ranar 27 ga watan Rajab, saura wata 8 ya ƙaure ya koma Madina. Ya gama sallolinsa ya kwanta bacci. Jibrilu alaihi salam ya zo ya tashe shi, Allah na kira. Shine yadda muke jinjinawa a karatun jiya cewa bacci bai ke yi, ba a ce ya tashi alwala ya ƙara wani sanatin kuɗi ba, a yadda yake yi yayi. Ya zo kuma ganawa za a je a yi ga Annabi Musa kuma a ƙasa za a gana, sai da aka ɗaura mar azumin kwana 40. Sannan ya zo ya kuraka ta girgiza, da ta girgiza sai Jibril ya ce ki nutsu, wanda zai hau kyau ba a taɓa halittar Allah kamar sa, wani bai taɓa hawan ki da ya kashi ba. Sai ta farfadda arakan, saboda shi buraka a damirinsa na larabci damiri namiji suke bashi. Mu kuma mun zo karanta da Hausa sai an ce dabba ce, sai a bashi damirin mace. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta wa sahabbai girman dabbar, ya ce fawqal himari dunal baghl, ya fi jaki girma bai kai alfadari ba, kansa na mutum, sannan yana da fifike kuma kafafuwansa inda duk kansa na mutum ne, kafafuwansa ƙofatansa inda duk idanunsa suka gani nan yake sauke kafa. In ya ɗaga inda idanunsa ya sake gani, komin nisa can zai sake saukewa. Kuma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau, huwa al-habibul ladzi asra al-habibu bihi Jibril khadimuhu wal haqqu najahu. Annabi Muhammadu shine masoyin Allah, masoyin nan na Allah, wanda masoyin nan nasa yayi Isra'ila shi. Waye hadimi a tafiyar? Ashraful malaikati, wanda ya fi daraja a malaiku gaba ɗaya shine khadim. Wal haqqu najahu, Allah al haqqu shi ya gana da manzon Allah. Da haka da suka isa bai a hanya, kamar yadda na ga muku a Musnad na Imam al-Bazzar, Abu Ya'la al-Mawsili shi ma ya kawo riwayar Bukhari da Muslim da Masanid da duk sun kawo. To a riwayoyi masu faɗi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wata tsohuwa a hanya tana kiransa, ya Muhammadu, ya Muhammadu, zo nan. Sai ya kalli Jibril, Jibril ya ce kar ka kula ta, mutane. A gaba suka zo kabarin Annabi Musa, sai ya gan shi yana sallah a kabarinsa. Wannan kam Imam Muslim ibn al-Hajjaj shi ma ya rawaito wannan a cikin Al-Jami'u Sahih nasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce Annabi Musa na sallah a kabari. Ya wuce alaihi salatu wassalam, ya isa Qudus, ya shiga masallacin Qudus, suka yi sallah da annabawa. Da ya ja su sallah aka gama, kafin ma a yi sallah ba an gaggaisa, wannan shine babanka Adamu, wannan shine dan uwanka Annabi wani, wannan ya ce duk ciki banda Adamu da Ibrahim, ragowar duk babana, ragowar duka ƴan uwana yake ce musu. Daga Adamu ya ce mun babana sai Ibrahim.
Da aka gama gaisa aka yi sallah, ce na ɗauka babana Adamu ne zai ja mu ko babana ba ta ni zan ja sallah. Da ya ja sallah aka idar, take wahayi ya saukar masa, was'al man arsalna min qablika min rusulina aj'alna min dunir rahmani alihatan yu'baduna. Ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yau dai ƙarya ta ƙare, ga tarin annabawa duka, ka tambayi duk wani da muka aika kafin kai, mun taɓa izini, mun taɓa authorizing ko muka ba da mandate a bauta wa wani Allah ko a bauta wa kuma ka ba taɓa ba. Ga Annabi Ibrahim da mushrikan Larabawa suka ce addinin suke, ga Annabi Musa da Yahudu suka ce nasu, ga Annabi Isa a sahu, duka tambaye su. Wannan aya shi yasa ake ɗaukar ta safariya. Malaman ulumul Qur'an suna cewa tana cikin ayoyin Qur'ani da suka sauka annabi na wurin tafiya. Kaga dai hukuncin ta na Makka ne tunda ba a yi hijira ba, amma safariya ce ba hadariya, kuma a Kudus. Sannan aka kawo masa abin sha da ruwa da nono da giya, sai ya zaɓi ruwa, a ya zaɓi nono, ko bai sha ruwa ba, bai sha giya. Da ya sha, don a lokacin ba har da giya ba, sai Jibril ya ce masa asabtal fitra, ka samu a daidai. Dalili ya ce da ka sha ruwa, to da al'ummanka yadda Allah ya nitsar da kafiran annabi Nuhu mimma kadi'atihim ugriqu fa udkhilu nar, ya tulmu ya su a tufana, yadda yau kafiran Annabi Musa fa akazna wa junudu fa nabadna fil yammi. To su ma mutanenka da falamma asafuna taqamamin fa agraqnahum ajma'in, yadda fir'auna mutanensa, kai ma mutanenka da duk yadda su zai haɗuwa. Da ka zaƙi bigiya kuma la hawat ummatuka, da al'ummaka duk ta halaka ta bata. To a nan sai yake tambayar Jibrilu, wancan matan da na gani ba? Yace wannan matan duniya ce, wannan tsohuwar da ka ganta tsohuwa kucin ɗin nan, to abin da ya rage mata ta mutu ya ragowar da ya rage duniya ta tashi, alƙiyama ta tashi. Yadda ta tsufa kucin tun lokacin ba, wannan abin da ya faru yau shekara 1000 har da ɗaruruka ana ji. To amma ya ce yadda ta tsufa haka duniya ta tsufa, abin da ya rage mata tashi. To shi kenan aka shirya za a hau sama. Da aka zo za a hau sama, sai aka jera masa annabawa guda takwas a sammai guda bakwai. Sama ta biyu annabawa biyu aka sa, ke zama annabawan takwas amma sama guda bakwai. Sama ta farko da suka hau, Jibrilu ya kwankwasa, aka ce wane ne? Yake Jibrilu. Aka ce kai kuma me buƙatar ka da ƙofa? Ai baka buƙatar ƙofa. Kai da waye? Yake ni da Muhammadu. To nan ma za ka gane ashe ba mafarki ba. Da mafarki ne ai tare za su wuce ƙofa ƙofa. Ana gane suka ce wa qad bu'isa ilayhi, har an aiko masa. Suka ce ƙwarai an aiko masa. Ta to tunda an aiko masa, to ku buɗe, lalle ya nuna alƙiyama ta zo kusa. Sai aka buɗe, sai suka shigo. Yace sai na ga wani dattijo, na ga waɗansu abubuwa a hannunsa na dama, na ga in ya kalli hannun damansa sai ya dariya, in ya kalli na hagu sai ya fashe. Sai na ce Jibril, wannan dattijon waye? Sai ce babanka Adamu ke. To dariyar da yake in ya kalli hannun dama, kukan da yake in ya kalli hannun hagu? Sai ce in ya kalli hannun dama yakan ga rayukan ‘ya'yansa ‘yan aljanna musulmi, sai ya dariya. Ga rayukan a tafin dama. Kaga dukkan mu ma an gan mu a daren Isra'i da Miraji. Ashe dukkan mu a cikin rayuka muna da a tafin Annabi Adam, ko na dama ko na hagu. Allah ya sa mu cikin na dama.
Yace na hagun kuma rayukan ƴaƴansa ƴan wuta da in ya kalla sai ya fushi. Suka gaisa, ya masa addu'a ya wuce. Aka kwankwasa sama ta biyu, wane ne? Jibrilu ne. Kai ne waye? Ni da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Aka ce har an aiko masa, har aiko masa, a lalle duniya ta tashi. Aka buɗe mar, aka buɗe musu suka shigo, sai ga ibna khalatai, yadda annabi ya kira su sallallahu alaihi wasallam, wato ƴaƴan ya da kanwa, annabi Isa da annabi Yahaya. Ana gane wannan? Suka gaisa, aka yi addu'a, aka wuce sama ta uku. Da aka kwankwasa sama ta uku, wane ne? Jibril yake ni ne. Kai kaɗai ta ne? Yake ni da Muhammadu. Har an aiko masa, ya lalle a kiyama ta kusa. Sai aka buɗe aka shigo, sai ga mala'ikun sama ta uku da Annabi Yusuf. Annabi ya ce kad utiya shatral jamal ko shatral husn. Wannan annabi Allah ya ba shi rabin kyau, wato har kyan sannan nasa rabi. To waye mai cikakken kyau? Jama'ata wujudan haibatan wa jalala wa absarta min za bahjatan wa jamala. Jamaluka unsu haibatu wa mahabbatu fa anta atamul mursalin kamala. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aka gaisa, ya masa addu'a, ya wuce sama ta huɗu. A sama ta huɗu, bayan mala'ikun da suke cikin sama ta huɗu, akwai annabin Allah, annabi Idris alaihi salam. Suka gaisa, shi kuma abin da sa aka ajiye shi a wurin dama alƙur'ani ce wa rafa'nahu makanan aliyyan. To wannan wurin aka ajiye shi makanan aliyyan. Suka wuce zuwa sama ta, ana ganewa, ta biyar. Suka gamu da annabi Harun. Shi kuma annabi Harun, annabi Jibrilu na ga annabi sama al-muhabbu fi qaumi, hatta wurin kan bani Isra'ila wannan bawan Allah, Allah ya sa son sa a zukatansu. Yana da gemu rabi fari rabi baki. Aka gaisa, aka addu'a, aka wuce sama ta shida. Sai ga Annabi Musa, shi ma aka gaisa, aka yi addu'a. Annabi Musa na mamaki, ya Ubangiji da ka tura ni bani Isra'ila, ka zaɓe ni, ka ce inni tsafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami fa kul ma atituka wa kun min shakin. Ban taɓa ɗauka bayana kuma wani zai zo ya hau da wuce, sai gashi ka zaɓe ni fiye da ni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce, aka je sama ta bakwai, sai ga Annabi Ibrahim ala nabiyina Muhammadu alaihi salatu wassalam musnidan zaharahu bi baitul ma'mur, yana jingine da bayansa da ɗakin Allah Baitul Ma'mur. Baitul Ma'mur wani ɗaki ne da ke daura da Ka'aba a sama ta bakwai. In ka tsaya akan Ka'aba, to sama da kai a sama ta bakwai Baitul Ma'mur daidai. Girman ɗakin, kullum mala'iku 70,000 ke shiga su ibada, sun fita ba su ƙara dawowa. Gobe sababbin 70,000 ke shiga. Da bauta na yi wa Allah amfani da wannan tashi, amma ba ta masa komai. Kafin mu wuce nan wurin, akwai hikima matuƙa cikin zaɓen waɗannan annabawa guda takwas. Kowanne akwai hikimar da yasa aka ajiye shi a saman da aka ajiye shi. Misali, annabi Adam a sama da ɗaya, a matsayinsa na baban ‘yan Adam, to ya tashi ya gaida farkon halitta, baban halitta gaba ɗaya, Abul kauni wal akhlaqi far'an wa majida. A sama ta biyu kuma annabi Isa da annabi Yahaya. Annabi Isa jamali, annabi Yahaya jalali. Shi Annabi Musa, annabi Isa kullum ka gaishe na murmushi kullum.
Shi kuma annabi ya har ya bar duniya ba a taɓa ganin murmushinsa. Kullum fuskarsa a ne, bai dariya, bai murmushi, kullum cikin kuka, kullum daga kuka sai haɗa fuska, kullum daga kuka wa Allah sai haɗa fuska, saboda tsoron kamun Allah. Suna sa shi a matsayin lamba ta uku na waɗanda suka fi kowa kuka a tarihin ‘yan adam duka, a tarihin bin adama duka wanda suka fi kowa kuka a tarihi. Na farko shine annabi Adam. Ran da aka saukar da shi duniya ya yi kuka. Waɗansu malaman tarihi sun ce ya kai kusan shekara 100 yana kuka. A shekara 1000 da Allah yanke ba sai da ya kusa shekara 100 yana kuka. Wai kamar a ce a haife ka a Washington DC ko New York ko wani babban birnin duniya, ba ka taɓa ganin ɗauke wuta ba, da ruwa da wuta da jin daɗi da AC. Haka kawai tsikau aka ɗauke ka, sai aka zaɓi wani ƙungurmin daji inda ake sace mutane a nan ƙasar misali, yadda zai kai kukan ka banza aka wurgar da kai a daji. Dan Allah za ka ƙara rayuwarka kana kuka ko za ka yi? To fiye da haka aljanna da duniya ba ma wajen haƙi. Da haka da aka sauke shi ya yi kuka har mala'iku suka tausaya suka ce, ya Ubangiji, wannan bawan naka kukan nasa yayi yawa. Daga shi kuma wanda ya kuka na biyu a tarihi shi ne annabi Yaqub alaihi salam. Alqur'ani ya ga mana kukansa, wa tawalla anhu wa qala ya asafa ala Yusuf wa yaddat aynahu min al-huzni fa huwa kadhib. Yayi kuka, yayi kuka sai da idonsa ya fari tas saboda baƙin ciki, har zama baya. Na uku shine annabi Yahaya. Wannan shi kuma tsoron Allah da tsoron kamunsa ya yi kuka matukan kuka har ya bar duniya ba taɓa ganin murmushinsa. Na huɗu ita ce sai da Fatimatu Zahra alaihi salam, bakin ciki rasuwan babanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tana ce subbat alayya masa'ibul law annaha subbat ala al-ayyam kunna layali. Bakin cikin rabuwa da babana, wato bakan cikin da suka sauka mun, wallahi da ranaku aka zuba da sun zama dare. Na biyar na ƙarshe shine jikanta Ali Zainul Abidin dan al-Imam Hussein bayan yaƙin Karbala. To waɗannan su ne albaka'u na wanda na tarihi da ba taɓa ganin kamar su. Mu koma kan Isra'i da Miraji. Annabi Yahaya, ana ji? Mun ce annabi Isa kullum yana murmushi ko? Annabi ya kullum fuskansa a mutuke, bai taɓa fara'a ba ko? To su tashi su gaida shugaban jalala da jamala gaba ɗaya. Wanda ran da aka yi tajalli na jamala a fadarsa annabi Muhammadu, ai ran nan hatta Abu Umayr abokin Anas ɗan Malik, yaro ne, yakan zo da tsuntsunsa yana wasa da shi a fadar manzon Allah. Ranan da ya zo ba tsuntsun, annabi ke tambaya, ya Aba Umayr, ma fa'ala Nughayr? Ya Aba Umayr, ma fa'ala Nughayr? A'a, Abu Umar, yau ina tsuntsunka, ina ka manta da tsuntsunka sallallahu alaihi wasallam. Kaga jamala ke. Ran da aka yi jamala har yanzu ƙarin misali yakan musu raha. Wani lokaci tsohuwa ta zo ta ce, ya Rasulullahi, udullah an yurkila lil janna, ka roƙa mu Allah shiga. Ta ce, la yadkhulul jannata ajuzun. Ki haƙuri, tsofaffi ba sa shiga aljanna. Sai ta fashe da kuka, sai ce kai ba wai ba za ta shiga ba ne, sai an mai da ta budurwa sannan ta shiga. Inna an sha'na wunna insha'an faja'alna wunna abkaran uruban atraban li ashabi. Kaga wannan ai raha aka mata. A samu shirgegen mutum ya shigo ya ce, ya Rasulullahi, na zo ka ɗaura na kan raƙumi. Ya ɗaga ya dube shi ya ce, inna hamiluka ala waladin naka.
Kar ka damu, za mu ɗaura ka kan ɗan raƙuma. Ja ba ya rasu wallahi, ka dube ni ba. Yaushe ɗan raƙuma zai iya ɗauka da sai ƙatar amale, sai ƙatar raƙumi. Sai ke kai ka taɓa ganin ƙatar raƙumin da ba ɗan raƙuma. Ka ga damar raha aka masa. Ana tajalli na jamala ke. Ana gane wannan? Amma ran da aka yi jalala, abun tsoro, Sayyidina Anas dan Malik, hadisi Imam Bukhari, yana cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito cikin bacin rai, cikin zafi, hankalin wata ce, yana ce mana saluni, kowa ya tambaye saluni. Ya ce lokacin sahabbai ba su ganin rana mai jalala kamar rana. Ya ce gaddu rusahum wa lahum halim, kowa ya sa mayafi ya lulluɓe kai yayi kasa, sai dai kana jin gurmi kawai. Yana ce saluni fa wallahi ma min shay'in lam arahu illa wa qad ra'aytuhu fi maqami hadha hatta al-jannata wan nar wa laqad uhiya ilayya annakum tuftanuna fil qabri kamithli aw ka hay'ati fitnati ad-dajjal yuta ahadukum fayuqalu lahu madha taqulu fi hadha ar-rajul فأما المؤمن أو المؤمن فيقول هذا محمد رسول الله جاءنا بالبينات والهدى فآمنا به واتبعناه وأما الكافر أو المنافق فيقول لا أدري سمعت الناس يقولون شيئا فقلت. Yace wallahi ko ni kuka so ku tambaye kun ga nan inda nake, wallahi ba abin da a baya ban gani ba wanda yanzu da nake tsaye na Allah da nuna mishi har aljanna da wuta, har aljanna da wuta. Al'amuran wahayi cewa in kun mutu a ɗaiɗaikun ku sai Allah ya jarrabe ku a karbari, ya tambaye ku tashin hankali na tambaya kamar yadda ka san na bayyana dujjal ƙarshen zamani. Za a ɗaga ɗayan ku a kabari a nuna masa ni in ji manzon Allah, a ce ko ka san wannan mutum? Ba za a ce wannan annabi ko dan kar a baka sata amsa, a wannan mutum. Sai ce mumini ko mai yaƙini, sai ce wannan Muhammadu manzon Allah. Ko ba ka ganin sa ba, ko ba ka taɓa ganin sa a duniya ba, za ka gane shi ke mumini. Ya zo mana da shari'a da ayoyi da muka imani muka bi shi. Kafiri kuma ko ya gan shi a duniya ya rayu shi ko zai gane shi. Dama wa tarahum yanzuruna ilayka wa hum la yubsirun. Za ka suna kura ma ido ba su ganka ba ya rasu. Ana ji? Sai kafiri ya ce a'a wallahi ni kan ban san shi ba, ko munafiki. Na ji mutane suna magana ni ma na faɗi irin nasu. Ba za la sallallahu alaihi wasallam sai a dubi mumini, sai a ce masa dubo nan hau, sai ya kallo, sai a ce ka ga can inda wuta ke ci balbal, da nan ne gidanka, amma yanzu an fasa. Dan Allah fasawan kai bai mai da ranar aljanna ba, kuma amsa bayyana fasa shiga wuta ko a rijiya aka barka ba aljanna bace shi. An fasa, da aka dubo nan dama sai a nuna masa gidansa da aljanna. Ana ta walkaje a ce ka ga yanzu ta yanzu wurin gidan, sai ya kusa a tashi alkiyama shi a kai shi gidansa yana kabari. Annabi ce fa yuwassa fi qabrihi qadru 70 zira'a, sai a faɗa da kabarinsa gurgudun zira'i 70. Shi kuma munafiki a wurin kafiri, annabi sallallahu alaihi wasallam sai a nuna mar gidansa na aljanna. Ya gani ake kaga can da wurin mai gidanka, amma yanzu tunda baka gane annabi ba an fasa. Shi kuma fasawan kawai ba zai mai da ranar jahannama ba, ba zai mai da kabarin mutum ba, bakin cikin fasawa. To da ba nan da kyau ba za a tsaya wurin ba, sai a nuna masa wuta ce kaga can yanzu can za a kai. Ana gane wannan? Can za a kai. To in an kai shi ɗan uwa, Shi kuma sai a matse kabarin, a matse har haƙarƙarinsa a tafi hatta taktalifa adalahu, sai kashin haƙarƙarinsa sun shige juna haka saboda matsi. To kaga jalala ke da haka da Annabi Isa da Annabi Yahaya wannan jalali wanda su tashi su gaisuwa ga wanda ya da jalala da jamala duka sun taɓa haɗuwa da Annabi Isa da Annabi Yahaya. Wannan na murmushi yadda ya saba, shi Annabi Isa ke da Yahaya kuma ya haɗa fuska yadda ya saba. Sai Annabi Isa ya ce kai kullum fuskan ka haɗe kamar wanda ya fidda rai da rahmar Allah ya ce eh kai kuma kullum kana fara kamar wanda ya amince Allah ba zai kama ka ba. Sai suka ce to ba za mu rabu ba sai Allah ya mana shari'a. Sai Allah ya turo mala'ika ya musu shari'a, ya gaya musu shi ya fi kusa da wanda yake sa rai da rahamarsa. Kaga an goyi ba Annabi Isa ke. Ana ganewa. To da haka Annabi sai ya wuce ya je sama ta uku. Annabi Yusuf mai kyau ko? To ya tashi ya gaida wanda ya fi kyau. Annabi Yusuf Alqur'ani na yabonsa saboda kyansa, falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna qulna hasha lillahi ma hadha basharan in hadha illa malakun karim. Mata na yanke hannunsu da wuka ba sa jin zafi. To Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wato ba dan shi in ya fiske wanda ya gan shi in ka zo a guje, in ka matso sai kwarjini ya taka mai birki, ba za ka yi faɗa masa, sai dai ka saki baki ka ɗakara ta kallon sa haka. Man ra'ahu badihatan habahu wa man khalaqahu ahabbahu. Duk wanda ya annabi fa yau haka da shi ba dole kwarjini ya take shi ba zai yi. Wanda ya mu'amala da shi ko ya yi ko ya so sai ya so shi. Ana gane wannan? Dan haka kuma annabi sun ba taɓa rago wata mace ta mutu saboda shi ba. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Imam al-Hafiz Abul Fida Ismail ibn Kathir wanda ya rasu da shekara 774 a littafin sana Bidaya wa Nihaya a ƙarshen tarihin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, cikin kawo labaran matan da ya aura, ya kawo ciki akwai macen da aka ɗaura mata aure da shugaban halitta ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da aka zo mata sani ba aka ce albishir take goro, an ɗaura miki aure da manzala, ta ce ni ni kawai sai ta numfashi ta baki har yau ba ta shi. Da haka Annabi Yusuf ya tashi da gaisuwa. Annabi Idris kuma sama ta huɗu wa rafa'na makana aliyyan, to ya tashi ya gaida wa rafa'na laka zikraka. Shi zuwa sama ta huɗu ne makana aliyan. Shi kuma wannan da aka daga sunan sai inda sunan Allah yake nan aka jera sunan Allah. Wa shaqqal yana cewa wa dabba ilahu wa dabba ila usman nabi ila ismihi idza qala fil khams mu'azzin ashhadu wa shaqqa lahu min ismihi li jullahu fazul arshi Mahmud wa hadha Muhammad. In ji Abdullahi bin Rawaha ya ce saboda Allah ya girmama annabi sai ya ɗau suna annabi ya haɗe da nasa a iqama, kiran sallah, a tahiyya, musulunta, kalmar shahada. Sau biyar ladan zai kiran sallah, sau biyar dole ya sa sunan. Kuma a sunan ma sai ya yanko daga sunansa subhanahu wata'ala yayi wa annabi suna. Sunan Allah al-Mahmud, sunan manzo annabi Muhammad. Al-Mahmud min asma'i ta'ala. Ana gane wannan? To sai ya zama dan haka kaga Idris ya gaisuwa. Annabi Harun, Annabi Musa na masa kira wa ki Harun wa afsau minni lisanan, dan uwana Harun ya fi ni fasaha harshe ya Ubangiji, fa arsil ma'i isa. To idan yana da fasaha harshe, shi yaren Yahudawa yake wa Yahudawa fasaha da shi. Ga saboda tsaban fasaha sa har duwatsu yana musu magana, har dabbobi suna jin magana su amsa, har bishiya yakan kira ta ta amsa da su.
Mai fasahar da ya girgiza bishiya ta amsa. Ana ji? Ahmad Shauki, Amir Shu'ara, yana ta fa iza ka qabta fa lil manabir hissatu. Menene daruf wal fuad aka maka yana cewa duk ran da annabi ya yi huɗu ba to mimbarorin girgiza su saboda fasaha. To a sama ta shida kuma Annabi Musa, Annabi Musa shi kuma na masa kirari Kalimullahi ko ya tashi ya gaida Habibullahi. Annabi Ibrahim kuma Khalilullahi ya tashi ya gaida Khalilul da Habibullahi wanda Allah ya fi so. Dalili shi Kalimu makaminsa kalam Kalimu kenan Musa, shi kuma Annabi Ibrahim makaminsa khilla ne, in ya roƙa Allah zai bani. Amma makamin annabi ba addu'a ba ne, ya nuna yana so sai Allah ya. Ana gane wannan? A lokacin da Kalimu yake addu'a wal dummi wa bani anna budal asnam, a lokacin shi kuma Habibu ba mu ji ya roƙa ba sai muke Allah ta inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum sa'ala bi tadhhira tadhira. Khalil na ce don Allah yana roƙon Allah ya Ubangiji ka tsare shi ƴaƴan bauta gumaka. Shi kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah ke cewa manufar Allah dama shi ne tsarkake gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ƴaƴan gidan daga duk wani dauda. In ya ce wala tusini yawma yub'asun, Annabi Ibrahim Allah ka tabbatar da ranar alkiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya cewa yawma la yukhzillahu an-nabiyya wallazina amanu ma'ahu. To haka ne a nan Baitul Ma'mur Annabi Ibrahim ya ce masa da ya gaisa da shi aka yi addu'a ce in ka je ka ce wa al'ummar ka ina gaishe su aljanna ta yi kamshi tana jiran su. Wannan yasa in muka yi salati kullum shi ma sai mun gaishe shi, sai mu ce ka ba sallati ala Ibrahim. Ana gane wannan? To daga nan aka je Sidratul Muntaha, fangashiyaha min amrillahi ma gashiyaha, kamar yadda annabi ya faɗa. Alqur'ani ya ce iz yarsha sidrata ma yarsha ma zaga al-basar wa ma tagha laqad ra'a min ayati rabbil kubra. Fangashiya min amrillahi ma gashiya, har sai da ta kai ga saboda hasken ta ɗan adam bai sai nake ke kalle ta ba. Yace ganyenta yadda ka san kunnuwan giwaye, ‘ya'yanta yadda ka san tuluwan da ake kera a Hajar, wato wani gari can Yaman. Manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce a wurin da Jibril ya ja kujera ya zauna. Sai na ce a'a Jibrilu, a fi misli hadha al-maqami yatruku al-khalilu khalilahu? A irin wannan makami ne masoyi ke barin masoyinsa? Sai ce ai mu da ka ga mu mala'iku wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Kowanne mu yana da makami sananne, ba zai iya taɓa wuce wurin ba. Tun da nake ban taɓa wuce wurin nan. Kullum ka na kai maka aika, to daga nan da yayi kasa, amma ban taɓa wuce wurin nan. Jama'a muna rakiya wa takalman manzon Allah ko? Tun daga Makka ko har Kudus ko har sammai bakwai ko? To mun iso Sidratul Muntaha inda ha jannatul ma'awa iz yaghsha sidrata ma yaghsha. Ana ji sunan ta ma Magariyar Tikewa. Tunda an zo Magariyar Tikewa muna jira shi ma a ce faqallana alaihi, kamar yadda aka ga Annabi Musa. Amma sai muka ji shi Alqur'ani ba faɗa muka tawo wata kila sunna, mu je mu duba sunna. Muka duba kundayen sunna gaba ɗaya da wawilus sunna gaba ɗaya, ba inda aka ce a cire takalman. Idan dai takalman Annabi Musa ramzi ne, har za a zo inda za a ce a cire, wallahi takalman Annabi Muhammadu sun fi aka cancanta. Da an cire da an faɗa.
Ya wuce wurin alaihi salatu wassalam, rafraf ya zo ya ɗauke shi sama da shi. Ya ce kan wani lokaci sai na ji ina jin tasarifin akla, ƙaran alƙalma suna rubuta ma kana wa ma yakun, alƙalman ƙudura. Kan wani lokaci an je inda ba komai, ba kowa, ba komai, daga Allah sai annabi sallallahu alaihi wasallam. To a nan ne fa'auha ila abdihi ma auha. Ma ɗin nan fa ta gani. Yayi wa bawansa wahayi kamar mun tambaya na Musa, ai an gaya mana. Bayan cire takalmin an ce ga a ganawar da aka yi da Musa. Inni ana rabbuka fakhlana alayka innaka bil wadi al muqaddas tuwan. Ga ganawar wa ana tarkuka fastami lima yuha. Ba ma fa auha ila abdi ma auha ba na aka ce fastami lima yuha. Musa saurara ka ji abin da za a ma wahayi. Mun ɗauka za ta mu fita kar mu ji abin da aka faɗi, sai aka ce mu zauna mu saurara. Inni ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri inna as-sa'ata atiyatun akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a fala yasuddannaka anha man la yu'minu biha wattaba hawahu fatarda. Wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahussu biha ala ghanami wa li fiha ma'arib ukhra. Qala alqiha ya Musa fa alqaha fa idha hiya hayyatun tas'a. Qala Musa wa la tas'a واضمم يدك إلى جناحك تبقى من آية أخرى لنريك من آية الكبرى اذهب إلى فرعون قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Har zuwa babu wani mubhami, ba abin da aka ɓoye mana komai, har ƙirga ni'imomin baya da Allah ya bar a wannan gana. Wal qad mananna alayka marratan ukhra iz awhayna ila ummika ma yuha an qdhifi fi tabut faqdhifi fil yam fajilni yam zalika aduwwun li wa aduwwun wa alqaitu alayka mahabbatan minni wa tusma ala ayni istamshi ukhtuka fataqulu hal adullukum ala man yakulu faraja'naka ila ummika kay taqarra aynuha wa qatalta nafsan فنجيناك من الغم وفتناك فتونا ولبثت سنين في آية على قدر يا موسى واصطنعتك لنفسي اذهب أنت وأبوك بآياتي ولا تنيا في ذكري اذهب إلى فرعون. To kaga duk abin da ganawar ba a koyi mana ko wani abu a ciki ba. Musa ba annabin mu ba ne, annabin bani Isra'ila ne, amma aka ga mana duka ganawar. Shi kuma wannan annabin mu ne, amma ba mu isa a gaya mana ba saboda ba ganawa. Haba jama'a, haba jama'a, wancan saƙon duka na Musa ba namu ba ne, na bani Isra'ila. Shi kuma wannan shi ne namu, amma muna jira a bamu details. Sai aka ce a'a, fa auha ila abdi. Me aka yi wahayi? Ma auha. Aka masa wahayi, ya Ubangiji ya ga ce ma auha abin da aka maka. Malamai na cewa hatta sai da Aisha ta nemi ta ji ma auha din. Ya Rasulullahi, dan Allah, wai da yawa, wai da Allah ya koyi nan ba auha da ya koyi da ce Aisha, kina so ki ji sirri tsakanin masoyi da masoyi ko zaki? Annabi Muhammadu magana babba ce. To ƙarshe bayan gana wanda ake abin da kawai aka riƙe ba a gaya mana farko ba, ko hadisi ka je neman fassara ma auhan za ka samu. Iya abin da ya shafe mu shi aka faɗa, salloli 50 da aka ce an bashi ya zo wa al'umma da shi. A hanya Musa ce ka koma, na gwada mutane bani Isra'ila sun fi al'umma ka ƙarfin jiki, sun fi su juriya, amma suna gwada su da abin da bai kai haka ba, ba su iya. Kar ka kai musu kasa kuma Allah ya fushi da su, ka nemi a rage.
Ya koma aka rage biyar, Musa ya ce a ƙara komawa, aka sake rage biyar, har ta zama sallah biyar. Musa ya ce a hakan ma ni da suna a rage biyar ɗin ta yi yawa. Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, yanzu ka ina jin kunya kar in koma a ce kuma an ɗauke ma duka. Dan haka shikenan sai Allah ya ce to biyar ɗin na karɓa, ma yubaddalul qawlu ladayya wa ma ana bi zallamin lil abid. Ni ba a canza zance a wurina, ladan sallah 50 shi zan bata. Ku je ku yi biyar ladan ku ladan 50. To ɗan uwa, annabi ya dawo dare bai ƙare sallallahu alaihi wasallam. To wannan shi ne abinda ayar nan ta dunkule. Ita ayar Isra'i ta faɗa, ba ta faɗi mi'raji ba. Mi'rajin yana ce inda kuka karanta a suratul Najm. Shi yasa surar Najm ta rantse da tauraro. Ina ne hanyar sama? Tauraro a ina yake? To tunda za a hau miraji ba gara daga kai ba. Shi yasa ce wan najmi za hawa. Ana ganewa? Da aka ci gaba can cikin ƙarshe wa bil ufqil a'la. Ana gane ba al ufqul ali ba fa, al ufqul a'la. Ana ganewa? To wannan shine abin da ya faru a taƙaice na Isra'i da Miraji. Kuma munasabar ayar da ayoyin gaba shine a garin Qudus aka yi Isra'i, ma'ana min al-Masjid al-Haram ila al-Masjid al-Aqsa. Tsarki ya tabbata ga wannan Ubangiji mai iko wanda ya tafi dare da bawansa daga masallacin Ka'aba al-Haram ila al-Masjid al-Aqsa, masallaci wanda ya fi nisa. Kaga ya nuna akwai al-Masjid al-Qasi kenan, wannan al-Aqsa ne. Yadda ka san turanci suna da superlative, a ce big, bigger, biggest, small, smaller, smallest, to larabci na da shi suma. In an ce alƙasi mai nisa, al'aqsa wanda ya fi nisa. Lokacin ba ba hijira zuwa Madina ba, amma yana nuna maka kafin a je Kudus daga Makka sai an zo Madina, za a gina wani masallaci tsakanin Ka'aba da Al-Masjidul Aqsa. Shi na tsakiyar shi ne alƙasi, wancan kuma al'aqsa wanda ya fi nisa. Allazi barakna haula, wanda muka yi albarka a gefensa a garin Kudus din, garin annabawa tun daga zamanin Annabi Ibrahim, tun da ya ƙaura daga ƙasar Babila lokacin da Namaruzu ya nemi hana kashi, Allah ya tsere da shi, kunna na rukuni fata wa salamu ala Ibrahim. Allah ya ce wa najjayna wa lutan ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin. To ina shine allazi barakna haula, ƙasar da aka albarka ita ce ƙasar Sham ɗin, ƙasar Kudus ɗin kenan. Ya kaure ya wurin wanda garin da ya fi ko ina yawan annabawa a duniya, wanda Allah ya masa albarka ‘ya'yan tsirrai, tsire-tsire da kimiyya. Ko yanzu ƙasar ana zuwa wurin saboda neman ilimin kimiyya na gona da abubuwa da sauransu, saboda albarkar da Allah ya ce ya sa wa ƙasar. Linuriyahu min ayatina, don mu nuna mar daga cikin ayoyinmu. Kuma lallai Allah ya ce laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Nan ya ce linuriyahu don mu nuna mar. A son da bai ce already ya ma ga ayoyin har an gama. Hakika ya ga manya-manya cikin ayoyin Ubangiji sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin ayoyin innahu huwa samiul basir. Allah ya kasance mai ji ne mai gani. Har yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi Isra'i da Miraj da shi nan yana ji yana gani a baki. Sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah, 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 sai an ce wani ɗan giwa giwa ne. Saka mutu akwai baki kafin
Na'am, na'am.
Akwai wanda ya yi tambaya kan karatu da shekaran jiya kan kaciya akan wahashi.
Na'am.
Shi kuma shi wahashi din ya musulunta, sannan kuma idan ya musulunta akwai wani abu da yake
Dakata, dakata, ai ka bi ni bashin karatu. Wallahi gaskiyansa ne. Washi ya musulunta. Hindu bintu Utba ibn Rabi'a ibn Abd Shams ibn Abd Manaf, matar Abu Sufyan, uwar Muawiya ibn Abi Sufyan, ita ma ta musulunta.
Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin ya ce jinin Hamza ba zai shiga wuta ba, tunda sun ci hantar ko ta ci hantar, to sai musulunci ya fisgo ta duk da laifi. Dan annabi hatta yayi ba dan kar ya zama sunna ba, kuma ba dan kar mata su ta kwada na bar gawan Hamza, wallahi na mun dawa da shago su ɗauke naman har sai ran alƙiyama Allah ya taso shi daga cikin su. Da ya musulunta, wannan yana cikin abin da zai koya mana mu'amala da manzon Allah da kuma irin yanayin yadda za mu gane bashariyarsa da martabarsa na annabi. Bashariyar ba ta rage masa martaba. Bashariyar amfaninta ya koya mana mu bashar ya za mu bauta wa Allah. Ba zai zama malamin bashar ba bai da bashariya. Zai yi ba zai yi ba, mala'ika ba zai koya mana. Da ya zo ya ce ya musulunta, annabi ya kalle shi, kai ne wani? Ya ce ni. Kai ka kashe babba na Hamza? Ya ce. Ka fede man ƙirji. Ya ce to Allah ya karɓi tubanka, ya karɓi musulunci, amma ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ba zan iya jure ina ganin wanda ya kashe babba. Ka ƙaura ka koma ɗa'ifa, duk da ka ji baya duniya ka dawo nan Madina ka zauna. Inna lillahi. Dole haka ya kaura ya koma ɗa'ifa. Lokacin da annabi ya rasu sallallahu da aka je yaƙin ridda na Musailama, to shi ya kashe Musailama. Ya yi murnan kashe Musailama, ce to inda na kashe wani babban masoyin Allah, yau na kashe wani babban makiyinsa. Kaga wannan da wancan an yi balas. To haka da ya rayu yana sahabin, amma ya rayu cikin damuwa har ƙarshen rayuwarsa. Haka Allah yake da mun gode Allah da babu Allah ya jarraba.
Allah ya gobe akwai da muke da su, akwai hakimin Barnawa.
To alhamdulillah ya.
Akwai Imam Ahmad Jai, Imam MC.
Eh, to alhamdulillah.
Kuma aka ce masu sake zuwa, akwai jikan Rana Shehu Ima.
Masha Allah. Eh.
Sai Imam Muhammad Gudu shi ma muna tare da shi.
A rabban alhamdulillah.
Akwai Alhaji Kabiru na Sheikh Salisu Ma'azu.
Na.
Shi ma muna tare da su, sun zo su kuma da saka mu da Alhamdulillah.
Masha Allah. Alhamdulillah. Masha Allah, ga honorable Alhaji Muntaka kullum shi ma muna tare da shi yana halarta, muna godiya. Ga sauran manyan bakin mu da suka zo, to muna godiya, alhamdulillah. Allah ya mana gafara, Allah ya ji kanmu, ya ji iyayen mu da iyaye wani malaman mu, Allah ya saka shi da alheri. Allah ya ji kanmu su maza da mata da yayi da wuta albarka da sallallahu alaihi wasallama. Allah ya biya bukatun da ya musu albarka da sallallahu alaihi. Allah ya ɗauka musu da musulunci, Allah ya kare kafirci. Allah ya zo da ƙasar mu lafiya, ba mu lafiya da lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya ba mu da kushe lafiya, ya dawo da shi lafiya, albarka da sallallahu alaihi wasallam.
Ba shi.
Sai ya sabu sallallahu alaihi wasallam an amsa da nasu alhamdulillah.
Alhamdulillah.